Yanayin da yake ciki akwai alamar barin duniya, kamar ban kwana yake mana, da haka muna buƙatar wasiyar shi, da haka ku zo a matsayin shaidu don muna kyauta muku zaton yin adalci. Shi ne zama adalin minkum. Idan aka rasa masu shaidu musulmi guda biyu, shi ne Allah ce au akara da min gairikum, sai a samu waɗansu biyu daban daga cikin wanda ba ku ba. Su wa kenan? Kafirai. Duk da akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Jarir ya zo da shi, ya ce Annabi ya ce la tajuzu shahadatu al-yahudi wala nasara wa nasara, bai halitta a ce bai Yahudi ya ba da shaida ba ko Kirista ga musulmi, sai a guri da illa fi safar, sai da a cikin bulaguro. Idan bulaguro ne ake, saboda kila garin da koje kasa ce musulmin ma yan kaɗan ne, ko ba ma sai in za a samu musulmin ba, ana buƙatar shaidu an rasa na muminai, to sai a samu Kirista ko bai Yahudi ba da shaida. Amma haka ana zaman lafiya a garin Salim Alim, idan ana neman shaida ta ɗaura aure ko ta bashi ko ta saki ko ta wani abu daban, ba a kirawo Kirista ko bai hude. Mun gane wannan? To shine Allah ya ce au akara da min gairikum, ko a samu waɗansu wanda suke ba 'yan cikin ku ba, kenan ba musulmi ba. Ina antum darabatum fil ardi, idan har sha'anin ya kama ku a lokacin da kuke tafiya a ban kasa, mana kuna cikin bulaguro. Kenan sharadin sanya wani akara da min gairikum sai in kun kasance a cikin bulaguro kuke, ba a zaman gida ba. An gane wannan? Fa sabatkum musibatul maut, sai ɗaya daga cikin ku musibar mutuwa ta kaga, sai Allah ya kira magagin mutuwa da musibar mutuwa, saboda mutuwa akwai musiba. Wallahi duk lokacin da mutum ya zo mutuwa, to zaka shiga wani halin da baka taba sanin labarin wannan halin hakiki ba sai ranar. Kuma wanda ya ji shi bai zo ya ba labari balle ka gane, sai ka fahimci shi ƙarƙashin Alkur'ani da Sunna. Dan mutuwa tana da magagi. Manzon Allah sallallahu alaihi da kanshi lokacin da zai bar duniya, an ce sai da ta kai yana ɗaukar ruwa yana yarfa a fuskar shi, yana cewa inna min lamut la sakarat wa ana fi sakaratul maut. Ya ta ku saurara, lalle a cikin fitar rai akwai bala'i, akwai raɗaɗi. Yau ni ina cikin bala'i da raɗaɗin mutuwa. Wannan ya sa lokacin da manzo Allah yake wannan sai ya suma, na Fatima ta fashe da kuka, ta ce ya karbal abata, ya damuwa da bakin cikin da babana yake ciki. Annabi yana suma, sai Allah ya bashi ikon farfadawa. Da ya ji abin da take bari sai ke cewa babu wani bakin ciki da damuwa ga ma'aifinki daga yau. Tana nuna mata yau kin nan dai za a bar ina, za a bar duniya. Bakin bakin ciki da damuwar manzo Allah na duniya ne. To duk mutane kirki bakin matsalar su nan duniya ce. To babbar masiba ga mumini ta ƙarshe, masibar mutuwa. Wallahi shi mumini babban hadarin da yake ciki, gashi da imani, duk wata wahala da zaka sha a matsayin ki da mai imani, to akwai wata ta ƙarshe wanda baka ci karo da ita ba, ita ce ta fitar rai. Wallahi malam, ka Allah da ya kai mu asa'a. To shine Allah ce fa asabat musibat, sai ɗaya daga cikin ku musibar mutuwa ta same shi. Ta bi surahuma, yanzu Allah sai ya tsallake su waɗanda za su zo su ba da shaidar, za a zaunar da su a cikin jama'a min ba da salar, bayan wata salar daga cikin salolin furilla. Sai malamai suka ce ita sallar la'asar, saboda a da idan mutum ba shi da gaskiya ba yarda ya rantse bayan la'asar. Rantsuwa a lokacin la'asar bala'i ne, nan da nan Allah yake kawo mutum. To sai a tattaro waɗanda ake zargi da ɓoye wani abu daga cikin wasiyar da wancan mamaci yayi, a zaunar da su ba da sala bayan wata sala daga cikin salolin farillai. Malamai suka ce a'a, mace bayan sallah ne saboda nan aka fi samun jama'a, ya zama to rantsuwa za a sa sun a cikin jama'a. Wasu malamai suka ce ana nufin sallar bayan la'asar ne, saboda ita sallar la'asar lokacin su a ganin su idan ka rantsa baka da gaskiya da wuya kai gobe zaka shiga cikin bala'i. To fa yuqsimani billahi, su waɗannan mutane guda biyu sai su yi rantsuwa da girman Allah cewa in artabtum la laysa bihi samanan qalila, in har an ga ana cikin kokonto akan abin da suka ba da shaidar, su rantsa da girman Allah su ba za su yarda su ba da wannan rantsuwar tasu ko kuma shaidar tasu da dan wani abu dan kadan da ake zargi an ba su da cin hanci. Na ce muku dalilin saukar wani abu ya faru, ba sai mun koma ba. Walau kana za qurba, ko da mutumin kuma mafi kusanci ne ga shi wannan mutum. Sai Allah ya ce a cikin rantsuwar sai mun rantsa da girman Allah, wala na katabu shahadatu Allah, ba za mu koye shaidar da muke ba da ta dan Allah ba, dan in muka ba da abin da ba haka ba, ba abin da muka sani a shaida ba, inna idzal lamina asimin, a lokacin mun kasance daga cikin masu saba ma Allah. To shine sai Allah madaukakin sarki ya ce fa usira.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
To idan aka waye gari sun zo sun yi rantsuwa akan abin da suka ba da shaida cewa su abin da suka faɗi gaskiya ne, to daga baya sai aka gano akwai matsala cikin rantsuwar tasu, ba su faɗi gaskiya ba. Shine fa in usira ala annahu ma istahaqa isman, idan aka samu bincike aka samu yaƙinin sun cancanci wato tuhuma akan abin da suka ba da shaida nan ba haka yake ba, an gane ko? To yanzu madadin abar abin haka a yi ta yayata shi, to sai a samu daga cikin dangin wannan mamaci su ne fa aka rami wa kuma maqamahuma, a samu waɗansu mutum biyu kuma su zo su tsaya a matsayin irin yanda su wajen suke rantsuwa su ma su rantse. Misali ta ɗan uwanku ya fita da miliyan 50, da aka dawo a cikin wannan kuɗi sai aka waye gari kuɗin bai zo ba, ko kuma cikin labarin da aka ba da ya ce ai kaza, ya ce ai kaza, kamar abubuwa da wanda ba a yarda da shi ba. Masu kuma ba da wannan shaidar an rantsar da su sun ce gaskiya suka faɗi, da aka bincika sai labari ya zo abin ba haka yake ba. To sai a samu daga cikin ƴan uwan mamacin da suke da yaƙini akan yadda al'amarin yake na gaskiya, su ma su tsaya a matsayin wa'ancan su yi rantsuwa. Shine fa yaqumul maqamu ba min allazina istahaqqa alaihim al-awliyan, wanda suka fi cancantar kusanci da mamaci, su ma fa yuqsimanu billah, su ce mun rantse da girman Allah wanda ko zai tafi fita da miliyan kaza ba, mun sai dai bayani dai akan abin da suke da yaƙini akan dukiyar dan uwansu. Kuma idan sun gama rantsuwa sun ce wallahi la shahadatu la ahqqu min shahadati ma, mu abin da muka ba da na shaida akan dukiyar walakin nan wallahi shine mafi cancantar a yarda, shine mafi gaskiya akan wanda wayancan suka ba da. Su ce wa ma'ata daina, mu ba mu wuce gona da iri ba, mun faɗi gaskiya ne. Dan in har muka wuce gona da iri, abin da fita da shi miliyan 3 ne muka ce 10 ne, inna idan lamina zalimin, a lokacin da mun kasance daga cikin azalimi. Kaga wancan sun rantse, wannan sun rantse kenan. Su za a bai gaskiya? Sai a bai waɗannan na ƙarshe gaskiya, saboda ganin cewa sun san yadda matsalar rantsuwa take, waɗancan sun yi, su kuma suka zo suka yi lala waɗancan an ɗan ci hancinsu ne. To shi na Allah sa waɗannan ayoyi an yi su ne bayan wani abin da ya faru, kuma Allah madaukakin sarki sai ya sanya mana wannan saboda irin faruwar wani abu a gaba. Muhallar sha da kawai idan kuna cikin tafiya wani ku ko ga zai gaza, to ku samu waɗansu zamanto shaidu akan abin da zai rubuta na wasiya. Sannan kuma wannan mutanen musulmi ake so guda biyu, idan an rasa sai a samu waɗansu wanda ba ku ba, dan kana waye gari ku da kuke tare da sikin a tuhume ku, kaga ko da an tuhume ku waɗancan da ba tare kuke da su ba, idan kun ce kaza ne sai a tambaye su, sun ba da shaida magana ta zama ɗaya kenan, babu wani ja. Dukiya fitina ce jama'a, duk inda kaga ana ja in ja to akwai maganar dukiya a ciki, dan idan ta shiga to akwai matsala, ba kowane mutum yake adalci ba. Allah ka samu daga cikin masu adalci. To sai Allah madaukakin sarki ya ce
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
To Allah ya ce idan kuka yi haka, zalika adada an yatu bi shahadatin ala wajhiha, haka shine mafi kusancin azo da shaida a bisa fuskar da ta dace. Aw yakhafu an turadda aymanin ba'da aymanihim, idan kuna jin tsoron kar a yi watsi da wata rantsuwa akan rantsuwar wasu, sai a zo da waɗannan su yi rantsuwa akan wancan irin rantsuwar da suka yi suwa. Da haka Allah sai ce wattaqullaha, ya ku jama'a ku ji tsoron Allah, ku riƙa faɗa abin da shine gaskiya, kada ku riƙa ɓoye gaskiya wajen ba da shaida. Wasu ma'u ku saurari abin da Allah madaukakin sarki yake kiran ku na yin adalci da kuma bin doka da oda akan dukkan al'amuran da zai faru a rayuwa. Don sun bin doka shi yake ka matsala. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, lalle Ubangiji ta'ala baya shirye da mutanen da suke zamanto masu fita daga shari'a. Mutum ya riga ya san ga yanda abu yake daidai sai bi son zuciya, to Allah bai shirye da shi. Haka mutum ya nisanci son zuciya a rayuwa. Bin son zuciya yana sawa ka tabe kai asara, dan Allah bai shiryar da kai a lokacin da aka waye gari kana fita daga shari'ar Allah akan kasanta. Allah ka shirye da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
Yanzu Allah madaukakin sarki yake tuna mana wani wuni, shi ne wurin tashin alkiyama. Allah kai wasa. Allah ya ce yau mai jima Allahu rusula, ranar da Allah zai tattaro annabawa da masu wa'azi, don su ma duk manzanni ne. Annabawa ba su tsira ba. Wannan shine a tauna tsakuwa domin a ta ji tsoro. Annabawan Allah su ne mutane mafi ƙololuwar daraja a cikin bani Adam, amma dukkansu Allah zai taro su tun daga annabin farko annabi Adam, da manzon farko manzo shine Nuhu alaihi salam, har zuwa manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah zai tattara su guri guda. Ka san ku inda ga an tara annaba an tuhume su, to irin gaba garin irin mu ai kaga akwai matsala ko? Allah zai ce musu ma za a jubtum, ma za ujubtum, wani na aika ku zuwa ga al'ummomin da kowace me suka amsa muku da shi a lokacin nan? Saboda jin tsoron Allah da tawadu, hatta annabawan Allah kawai za su tattara ilimin su mai wa Allah. Qalu, su ce la ilma lana, Allah ba mu da wani sanin abin da ya faru. Har da cewa sun san abin da ya faru, wani annabin an ba shi kashi. Wa ka ayyin nabiyyin qutil ko qatal.
Wa كأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب المحسنين.
Wani an kashe shi. Duk wannan jarumta da suka yi, wasu an kashe su, wasu an ba su kashi, wasu an musu jina-jina, wannan bai sa su rauni akan abin da suke kai ba na da'awa a bisa hanyar Allah. To amma duk da haka ba za su buɗe baki su ce ga abin da ya faru, su ce Allah la ilma na, ba mu san abin da ya faru ya Ubangiji, sun mai da sanin zuwa ga Allah, saboda suna jin tsoron Allah a ranar. Sai innaka antal allamul ghuyub, Allah kai ne masanin abin da yake ɓoye balle abin da yake fili, kai ne kake da cikakken sani. Ba su mutu sai ai mun yi gwagwarmaya Allah, ai an fafata, an yi kaza, ni sai da aka min kaza ba. A za su tattara ilimin su mai da shi zuwa ga Allah, saboda sun kaskantar da ƙoƙarin su da aikin da suka yi, suna ganin bai kai abin da ya kamata su yi ba. Annabawa kenan, ina ga mu. Shikenan Allah madaukakin sarki a wannan lokacin sai ya juya. Idza qala Allah ya Isa ibn Maryam.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Shikenan yanzu Allah zai koma zuwa kan Annabi Isa. Shi yasa su malamai suka ce wannan tuhuma ce wanda Allah zai wa Annabi Isa matakin farko a ranar kiyama. Su mala ta sa ranar yau mai zin anin na'im, kowane mutum ni'imar da Allah ya maka sai Allah ya tambaye ka akan ta. Shi ga nimo wanda aka mai za a tambaye shi kafin a je kotu ta gaba da shi kuma. Allah ta'ala zai ce idza qala Allah ya Isa, lokacin Allah zai ce ya kai Isa dan Maryama, uzkur ka tana ni'imati alaik, ni'imata da na yi mai tari yawa a gare ka, wala walatuka, da kuma ni'imar da na yi wa ma'aifiyarka, idza ayatuka bi ruhul qudus, lokacin da ƙarfafa ka tare da mala'ika Jibril, duk inda ka je sai mala'ika Jibril na tare da kai. Idan kai addu'a sai Allah madaukakin sarki ya sanya mala'ika Jibril ya sa hannunsa ga wannan abin, sai ya zama albarkar Allah ta tabbata, sai abin ya zama kamar yadda kake so ya zama. Tukallimun nasa fil madi, kai wa mutane magana ta wazi, ka musu da awa lokacin da kake cikin mayakita dan goyo, zanen goyo ko shimfiɗa ta jariri. Inda lokacin da wani mutum zo suke cewa na kika samu da ta yi ishara ta ce su yi magana, suka ce kaifa nukallimu man kana fil madi sabiya, ta za magana da wanda yake cikin wato zanen goyo, yanzu kuma yaro ne, yanzu aka ba kato ne aka goya ba, yanzu aka haife shi, ta za magana da shi. To ka tuna cewa mu muka nima da kawa mutane magana a da lokacin. Kala inni Abdullah.
قال عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Shi kullum mutum ya sani cewa sha'anin Allah imani ake so. Kai yanzu in ba imani ba, ta za ta maka an haihi yaro yanzu yana irin wannan magana? Amma da yake Allah ya ce haka aka yi, kaga dole a matsayin ka da mumini ka yi ne ka yarda haka ne. Jariri ne fa aka haifa, mahaifiyar ta suke tare suka samu wannan da ke da babanki ba mugun mutum ba, uwanki ba karuwa ba, fa tare ilai kace ku tambaye shi, suka ce ya za ni magana da wanda aka zo da shi yanzu a cikin zanen, wato zanen goyo za ka haife shi? Kawai sai ce inni Abdullah, ni ba Allah ne, ku ƙyale mahaifiyata, ni bawan Allah ne. Bayan bawan Allah ne ce ata ne da kitaba, Ubangiji ya kwanta da littafi, yaron da aka haifa zuwa waja'alani nabiyyan, kuma Allah ya sanya ni annabi ne, waja'alani mubarakan, Allah ya sanya ni mai albarka ne, aina ma kuntu, duk inda nake ina tare da albarka, a cikin gida na tare da albarka, a waje ina tare da albarka, duk inda nake akwai albarka a gurin. Wa awsani bi salati wa zakati ma dumtu hayya, Allah ya bani wasiya in ba da zakka in ina da dukiya, in ba in yi sallah muddin da numfashi a rayuwata. Wa barran bi walidati, kuma Allah ya sa ni mai biyayya ne ga kyautatawa zuwa ga mahaifiyata, dan ba shi da me, ba shi da mahaifiya, ka aka samar shi kuma ba dan shagu ba ne. Wala yaj'alni jabbaran shaqiyan, Allah bai sani wani mugun mutum ba, fajiri mai saba ba uwaye, mara albarka. Wa salamun alayya, har zuwa ƙarshe. Ka suka ce anya ko nan ba dan Allah ba, wannan kawai Allah ne ya yi shi. Kaga suna nufin kenan mahaifiyarsa ta yi ne, kaga sun wa Allah kazafi, sun wa mahaifiyar shi. Wani ka ce Allah ne ma da kanshi kawai yake magana. Tun lokacin suka shiga cikin rudani. To shine ni'imar da Allah yake tuna ma Annabi Isa, kai wa mutane magana tun kana cikin mahadi, zanen goyo, wa kahalan, kuma kayi da'awa akan mutane su bi Allah lokacin da ka cika ƙarfinka, ka ga ɗan shekara 30 ko 40. Wai da alamtukal kitaba, ka tuna lokacin da muka sanar da kai littafin at-taura, muka ƙara maka da littafin Linjila, wal hikmata, da kuma sanin shari'a da hukunce hukunce, muka baka ilimin at-taura da Linjila. Wai ta kalqu min at-tin, ka tuna lokacin da kake ɗaukar laka tabo, ka mulmula shi, ka halicci irin halitta da kake so na tsuntsu, ka hay'ata tsairi, irin kamar tsuntsun da kake so. In ya ɗauki laka, in ya ga dama sai ya kurciya, ko ya habjiya, ko ya tsuntsu, ko ya zakara, shi kenan kuma sai ya busa mishi rai, kuma sai ya rai. Kaga zakara kawai ya cera shi kaɗa aka bai wannan bayar, kuma ba sihiri ba ne, ha ba sihiri ba ne, Allah ne ya bashi wannan bayar, shi yasa yake tuna masa. Kake ɗaukar minatini da laka, ka halitta wani tsuntsu, ka hay'ata tsari, siffa irin tsuntsun da kaga dama, bi izini da uzuninmu. Idan kai halitta shi, ma'ana ka kirkira shi, fatarbaku fiha, sai kai busa a cikin shi, fatakunu tsairan, sai zama irin wannan tsuntsun da kake so. Duka wannan Allah ce bi izini, amma da uzuninmu. Da uzunin Allah ne Allah ya bashi damar ya haka. Wa tubri'ul akmaha, kakan warkar da makahon da aka haifa ba ido, ba wanda maka ci a duniya ba. Wannan idan aka maido mashi ganin ai gyara aka yi, an haifi mutum ba ido bai gani, Annabi Isa alaihi salam sai mai addu'a sai ya samu idan shawarai. Wal abrasa, da wanda ya zo da kuturta, Annabi Isa sai masa addu'a sai ya samu fata mai kyau, ya warware, ya zama ya tsinci sun meke. Duk wannan yana faruwa da bi izini da uzurin Allah. Wa yadda tukhrijul mauta bi izni, Annabi Isa yakan zo gurin kabari yayi addu'a, mamacin ya tashi ya zo ya zauna a hira da shi ras, kuma shi kenan ya da ya koma ci gaba da mutuwar shi a cikin da kwancin shi a cikin kabari. Duka wannan Annabi Isa aka bi wannan bi izini da uzurin Allah. Wa idh kafaftu bani Isra'ila anka, ka tuna lokacin da muka riƙe hannayen bani Isra'ila akan ka. Ashe su kaga tsinannu har Annabi Isa sun so su kashe shi, da Allah ya riƙe hannunsu. Makircin da suka shirya wa Annabi Isa don kisan shi, a lokacin da ya zo musu da hujjoji shi annabin Allah ne ba ɗaya ba ne, amma sai Allah yake kama hannunsu daga makircin shi. Allah ka riƙe hannun su daga makircin da suke shirya mana. To shine Allah yake tunawa Annabi Isa alaihi salam lokacin da ya kame hannayen bani Isra'ila anka daga makircin kisanka, in zitahum bil bayyina, lokacin da suka ka zo musu da bayanai da hujjoji cewa kai annabin Allah ne, sun so su kashe shi. Fa qala alladhina kafaru minhum, da ba samu kisan shi ba, kafaran cikin bani Isra'ila sai suka ce in hadha Ai duk abin nan da Annabi Isa ke ba mu'jiza bace, suka ce illa sihirin mubin, wasu sihiri ne a bayyane. Dama su kasan mahasada ne. Eh, haka suka ce wasu sihiri ne Annabi Isa yake, ba wata mu'jiza. Allah ta'ala ya kiyaye. Sai Allah ta'ala ya ce
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Yanzu Allah yake cewa Annabi Isa irin ni'imar da ya masa. Akwai waɗansu waɗanda ake ce su hawariyawa, su ne sahabban Annabi Isa alaihi salam. An ce ana kiransu hawariya saboda matasa ne, wasu ce saboda suna sa fararen kaya da su da maganganun mutane ne. Su dai su ne mai sahabban Annabi Isa. To sai Allah ce wa iza awhaitu ila al-hawariyin, ka tuna lokacin da muka yi wahayi zuwa ga hawariya. Wahayi ya kama su kenan, su ma annabawa ne. A an musu wahayi irin wahayin da aka wa Ummi Musa lokacin da wa wahayna ila Ummi Musa an ardi'i, ko ta yi dan ta rasa yadda za ta yi, sai Allah mata wahayi na ilhama, aka ce ki shayar da kayan ki kawai, kawai ki bashi nono. Wanda ki wuce a lokacin da ki ji tsoron dai ba za ki iya daurewa ba, in kin ga ba ki iya daurewa yanzu ki shayar da kayan ki, za mu kare shi. Amma ke da abin ya fi ƙarfin imanin ki, ba za ki iya ba, to ɗauki ki jefa shi a cikin ruwa, an ma wata matsalar ce kuma. Eh, amma duk da haka in kin jefa a cikin ruwa, inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da danki, wa ja'iluhu min al-mursal, kuma za mu sa shi ma daga cikin manzanni. Kai bar sha'anin Allah akwai imani. Ya za a ce a ɗauki jini da aje a jefa a cikin ruwa kuma za a dawo da shi? An dawo da shi ko ba dawo ba? An dawo da shi wallahi. Ran da aka dawo da shi ta yi murna ba, dan in karla tubdi bi laula arabadna ala kalbiha, ta so ba kirinta ce ai wannan da bani na aiki kayana saboda farin ciki da murna. Allah ta in ba dan mun ji muke zuciyarta ba dan ta kasance daga cikin masu imani. To kaga Allah ta'ala yayi wannan wahayin ga hawariyawa, ɗaliban Annabi Isa, irin wahayin da aka wa Ummi Musa, kuma irin wannan wahayin har tsuntsaye ana musu da dabobi. Allah ya wa zuma.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Ubangiji ta'ala ya ce mun Ubangijinka ya wahayi zuwa nahali, kudan zuma. Ita ma kaga mata wahayi, amma ba ya ga ce zuma annabi ya bace. Ita ma wahayi ne irin na me, na irin na ilhama, irin wanda aka wa Annabi Musa, wahayi ne irin na wanda aka wa hawariyawa. Amma an rufe fa, kaga yanzu kai ma ka ce kai ma maka irin shi. A yanzu babu wannan wayan, sai dai kawai a sa maka san abu, kaje kana son kai abu kuma abin kirki kuma ka je kai. Amma su an musu wahayi ne, Allah ne ya tiya musu wahayi na ilhama, kuma ba annabawa ne su. Haka Allah ya ce mata an takzi bil jibali biyuta, ya ce kudan zuma ki je ki samu waɗansu jikin duwal watsu da kogon itace ki yi gidanki, gwamnan shajari da waɗansu nau'in itace, ki samu wani kogo ki shiga ya zama nan gidanki, ko wani kogon dutse. Wai ma ya da abin da ake yin arisha. Kai, Allah da hikima yake. Wai a ta abin da mutane suke naɗa wannan su ɗora shi akan itaciya, su sa wani hayaki, zuma ta zo, sai da Allah ya magana akan shi. Saboda Qur'ani ma farar da kitabin min shay. Kuma yanzu ma haka je kai, akwai waɗansu abubuwan da za a baka in ka je kai gidan ka rataya a gidanka, in ka zo kai turare goma su yi ne ba. Zuma duk inda take ko tana caza sai ta ji kamshi kawai sai ta zo, kuma ta zo ta zauna a gidanka kuma ta ba zuma ka ɗauka. Kuma ba sihiri ba ne, hikima ce Allah bai ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce wa min ma yarshun, ki samu cikin kogon dutse da kogon itace da abin da mutane suke yi na arisha. Masu kiwon zuma za a ga sun yi kaya guda sun aje, su yi hayakin su, kuma zuma ta zo ta shiga kowanne ta yi ƴaƴanta ta kyankyashe su fudda haka da sauransu ne. To wannan duk da wahayi ne da Allah maɗaukakin sarki ya mata take yin wannan. Eh, Allah ya hore mata. Summa menene Allah
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا.
Allah ya bai zuma umarnin ta ci kowane ƴaƴan itace, amma sai fulawar take ci. Me fulawar? Fure. Shi ne take yanzu zuma daga nan Zandar sai ta je China ta siyo fulawar, ko ta je America, ko ta je Germany, saboda amfanin shi. Allah ya mata ilhamar wahayin sanin hanya. Fasulki subula rabbiki zulala, tana da na'ura mai nuna mata seti. In ta tashi zuwa Amerika ba wahala, ba wani wanda zai gidanta fa. Na'urar tana da kayanta, za ta je ta ciyo ƴaƴanta ta kuma ta dawo nan.
Shine Allah ya ce dalili da wannan turakin da take ci na guri daban-daban, ya kharuju min buduniha sharabun.
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه.
Allah ya ce yana fita daga cikin cikinta abin sha, kuma muktalifin alwanuhu, yana da launi kana daban. Akwai farar zuma, akwai jar zuma, akwai bakar zuma, akwai zaganta ita ba fara ba, ita ba baka ba. Haka Allah ya bar labari.
فيه شفاء للناس.
Allah ya ce a cikin wannan abin akwai waraka ga mutane. Allah ya ɓoye sirru da yawa wallahi cikin harkar zuma. Idan kana so haƙorin ka ya lafiya, ka riƙa samun buros kana mai da tamakilin kana wanke, zaka sha mamaki. Idan ka ji ciwo gurin ciwon nan, ka riƙa sa zuma, zaka sha mamaki. Idan ka yi rauni, a riƙa maka fansama da zuma, zaka sha mamaki. Idan wuta ta ƙone ka, ɗauko zuma ka sa, zaka sha mamaki. Idan cikin ka yana ciwo, ka sha zuma, zaka warke. Wani zuciya rasu dan uwana ta cikin shi yana ciwo, yace je ka bai zuwa, yazo ba shi zuma ya sha, yace kaka, yace da saura. Ashe shi ya warke mugun ya yi sai shi kawai. Ya koma ya ce ya rasu ya ce bai warke ba da saura, ya ce je ka ka kara ba ya zuma ya sha. Ya zo ba shi ya ce kaka, ya ce to da dan saura ne kaɗan. Ya koma ya ce ya rasulullah, ya ce cikin da saura, ce je ka ba ya zuma. An ce dai da wani sai ce kai Allah ya gaskiya, cikin dan uwanka yayi ƙarya. Eh, dai zo ce kaji annabi ya ce wa Allah gaskiya cikin ya ce wallahi tun a farko na warke, maganin ne da daɗi. A gani ko? To duk lokacin da kake ciwon ciki, in ka sha zuma da yaƙini, wallahi zaka warke, zaka warke, zaka warke. Eh, yadda malaman tubu suka ce idan zaka sha din kana so ta maka maganin ciki, ciwon ciki, ya zaka yi? Sai ka dan kara mata ruwa mai dan zahi zahi. Kuma duk lokacin da ga in ka sha zuma kana samun matsala, to cikin ka ne akwai matsala. Ka ci gaba da sha kawai, matsalar za ta kau. Ita ba ta da matsala, ya dai kai cikin ka ke da matsala. Za ta yi fara da wannan matsalar sai ta kawar da ita. Ka yi ta sha kawai, za ka sha ta a matsayin abinci ka koshi, ba abin da zai faru. Idan ita ta maka yawa ka samu zuba, za ka kwankwada ka sha ka koshi, ba ta da efese gwandara. Eh, automatical ne, magani ne automatic wallahi. Duk inda kake tunani zuma ta wuce da kake tsammani. Shi yasa manyan ƙasashe duk wasu magunguna masu tsada da kake ganin talaka bai iya saya, to suna tace shi ne da sinadarin zuma suke yin shi. Sai za a iya zuma da ake kata daga waɗansu manyan ƙasashe, an tace abu da waɗansu sinadaran ne kuma sai a sai da ruwa. Amma talaka wane kai ka iya sayan maganin ma da ake da zuma? Amma mun ne muka ɗauke da ba komai ba, ga ta nan ko ina. Yau ma an kai Aisha ta iya zawa. To wannan zuma irin wahayin da aka mata shi aka wa hawariyun, ɗalibai ko almajiran Annabi Isa alaihi salam. Allah ya musu wahayi da ilhama a cikin zuciyarsu dangane da wannan annabi mai daraja, Annabi Isa alaihi salam. Idan Allah ya ce iz awhayna ila hawari da ko lokacin da muka yi wahayi zuwa ga hawariyawa, me Allah ya ce musu? An aminu bi, ku yi imani da ni, ku yarda da ni, wa bi rasuli, ku yarda da kuma wannan manzon da na aika, shine Annabi Isa alaihi salam. Shi yasa sai kasance masu ƙarfin imani da Annabi Isa alaihi salam. Qalu amanna, kuma suka ce wallahi sun yarda sun yi imani da Annabi Isa, annabin Allah ne, kuma sun yarda da Allah ɗaya ne. Daga suka ce wa shahad, ya Allah ka shaida, bi annana muslimun, lalle mu muna masu miƙa wuya. Ashe duk ɗalibin Annabi Isa ya kamata zama wa ba sai ba bi annana masihuyuna ba. Eh, babu aloliya kenan. Kenan suka ce Allah ya shaida cewa su musulmi ne. Annabi Isa mai musulunci yayi. Shi yasa da tashi magana ma Allah ya karanta mana ya ce wa ausani bis salati wa zakati ba dan hayya. Kenan kiristan kirki ya kamata a gaishe yana sallah. Ina Annabi Isa ce a mashi wasiya yayi sallah ya ba da zakka muddin da numfashi a rayuwar shi. Annabi Isa sallah yake. Eh, mabi Isa na kirki shine masallaci. Annabi Isa musulunci yayi. Hatta hawariyawa da suke tare da shi lokacin da ya ɗebe tsammanin za a yi imani shi, iz awhaytu ila hawari, lokacin da yake cewa ya ɗebe kabla idan da Allah madaukakin sarki Allah maka tuno Annabi Isa ya ɗebe kabla daga ba za su imani. Sai wasu suka ce mi qala hawariyun man ansari ila Allah.
قال الحواريون من أنصاري.
Ah, Allah rabba ko ba dai nanu ansar Allah nan kamar na dan maka flashin ne. Annabi Isa ya ɗebe ƙauna. A'a, Allah ba ko gaba da gari.
Alayi hal, alhawariyun mutane ne waɗanda sun taimaka wa Annabi Isa alaihi salam, har sun ga lokacin da ya shiga cikin damuwa, ya rasa yadda zai ta manan sariya ila Allah, waye zai taimake ni akan wannan addinin na Allah? Shi ne lokacin gaba ɗaya suka ce nahnu ansarullah amanna billahi wa shahada bi annana muslimun. Kaga nan ma suka ce bi annana ha muslimun, mu za mu taimake ki akan addinin Allah, mun yarda da Allah kuma ka shaida cewa mu musulmi ne. Haka a nan gurin Allah da ya musu wahayi, ya musu wahayi an aminu bi wa bi rasuli, ku yi imani da ni ku yarda manzona. Qalu amanna, suka ce mun imani da Ubangijinmu da kuma Isa alaihi salam, wa shahad, Allah ka shaida bi anna, cewa lalle mu mun kasance musulmi ne masu mai kauya ga Allah. Sai Allah ta'ala ya ce
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
To wata sabuwa ashaddal bala'i al-anbiya, wanda suka ba kowa cin karo da bala'i da jaraba a duniya annabawa. Yanzu da kaga al-hawariyun kin nan har Allah ya musu wahayi ko, to barka da wata fitina kuma tsakanin su da Annabi Isa. Su wanda suka yi imanin ba marasa imanin ba, a je waɗancan masu neman su kashe ba su ba, wanda Allah ya musu wahayi da kanshi akan su yi imani suka ce sun yi ji abin da ya faru. Allah ya ce idza qala hawariyun, ka tuna lokacin da su hawariya suka zo. Su waye hawariya? Al-ansari, masu taimakon shi akan wannan addinin, wanda sun yarda sun yi shahada za su mutu saboda Isa da addinin Allah. Kai suka ce ya Isa ibn Maryama, ya ke dan Maryama, hal yastati wa rabbuka, wa ubangijinka ya iya? Ka ji fa me kuma su ce ubangijinsu? Dan Allah yana jarraba annabawa ne matuƙar jarrabawa. Asadul bala al-anbiya. Haka kawai suka zo rana kai suka ce hal yastati wa rabbuka, shin ko ubangijinka ya iya an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, kawai muga an sauko mana wata gidauniya daga sama, wanda wannan gidauniya soyayyen kifi, wancan soyayyen zabbi, wancan soyayyen kaji, haka ne abincin nau'i kala daban-daban cikin gidauniyan nan ya zo daga sama. Allah naka ya iya haka? Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Qala annabi Isa ce ittaqullaha in kuntum mu'minin, wallahi ku ji tsoron Allah in dai ku kun san kun yi imani da Allah, to wallahi ku ji tsoron Allah. Shi yasa waɗannan ayoyi suna karanta da mutane jagoranci. Jagoran addini ne kai, jagoran al'umma ne, wata rana kawai sai ka yi haƙuri. Wanda baka tsammanin za su maka wani kare kayan hanci, wannan ba zai sa ka yi watsi da su ba, sai dai ka musu ne. Haka yanzu kai ne ka ce to Allah ya tsine muku albarka, ko ba haka ba? Amma shi sai ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah in kuntum mu'minin, in har kun kasance masu imani, wallahi ku ji tsoron Allah. Shikenan. To suna da wani abin faɗi kuma suna da sai suka ƙara ce mishi ga hujjar su.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Shikenan ga dalilan su. Qalu suka ce ya Isa, wannan abin da muka nemi Allah naka yayi, in zai iya, in zai iya. Allah sun ce hal yastati'u, shin zai iya ko ba haka ba? To wannan abin da muka buƙata in zai iya din, idan ya mana hakan nuru da an na'kula, so muke mu ci min ha daga wannan taskar ta Allah da ya sabkar. Wannan kaga ta zama dalilin wata zama inna qulubuna, sai suka ta masu nutsu cewa ya lalle Allah naka zai iya komi. La ilaha illa sai ya muku haka. Wannan zai iya ba mu dama mu samu nutsuwa ne akan imanin namu da muka yi. Wata zama inna qulubana, zukatan mu sai su samu nutsuwa. Kuma wani alama an karsa rakata na lokacin nan kaga za mu tabbatar da cewa lalle gaskiya ka wadi mana kenan, ba haka ba akwai tuhuma kenan. Wannan zai sa mu san hakikan gaskiya kake faɗi mana da abin da ka zo da shi. Wa nakuna alaiha min ash-shahidin, kuma za mu zama tun mu masu shaidawa da akan wannan abin da ya faru. Sai sa yan uwa dole ne a riƙa haƙuri da matsalar cikin gida. Akwai matsala ta tsakaninmu da yan bidiya da wasu yan furqud dalala, mu Ahlus sunna da ke nufi hanyoyi na bata ga sunan shi'i ne, ahmadiyya ne, tariqat ga sunan dai.
Akwai matsala tsakanin mutum, amma akwai matsala kuma cikin gida, dole sai an yi haƙuri da ita. Dole sai an yi haƙuri da ita, dole za a jure in ta zo. Hatta sabai da kansu suna samun matsala, to amma wannan bai sa wa ƴan wata ta ɗan samu illa ko kaɗan. Amma mu yanzu ina ɗan abu kaɗan yanzu sai faraka mu, sai mu dare, sai kowa ya ja baya ya tattara ƙungiyar shi ya riƙe. Allah ya sauke. Shi kuma ɗan adam tun da Allah ya yi shi, wala ya zaluna muktalifina illa ma rahima, ba za su kushe ba ƴaƴan annabi Adam suna masu saɓani da juna. Kai da matarka wata sai ka an ta jijiyar wuya kamar za a rabu. Haka ne kuma haka kana zaburwa, kana zaburwa, wata kuma sai ganku kamar ba ku ba lau, kuma manya ne fa ba yara ba. Har da kaninka da wanka ko da kaninka ba wani a duniya illa kawai inda kuna tare sai kun saba. Malam Bahaushe sai kirkiri wata aya ya ce daban an ce zo mu zauna so mu saba. To ɗan adam ɗabi'a ce, amma haƙuri ake yi, sai a jure. Laysa shadidu bi sur'a, innama shadid alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Bai zaman to jarumi ba sadauki, saboda shi akwai saurin hasala, yanzu ya kai naushi, yanzu ya yi ashar, yanzu ya kada mutum, wanda ba shi ake kira da jarumi ba. Jarumin mutum wanda zai yi gushi a fusatar da shi, amma ina sai ga ya malaki zuciyar shi, baya bakar magana dan ran shi ya ɓaci. Zai malaki zuciya lokacin da yake cikin fushi, ba zai aikata abin da ba daidai ba. Wannan shine siffar mutanen kirki yan uwa. Dole mu yi haƙuri da juna. Shi kenan suka ce wata da mai qulubana, dan zuciyar mu ta nutsu ne mu kasance muna masu shaidawa akan haka. To yanzu Annabi Isa zai magana, sai ya ce musu me?
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
To idan muka lura aya za ga akwai karatu da yawa a cikin ta. Kaga Annabi Isa yayi haƙuri, yayi wa'azi, yayi nasiha, kuma ya ba su dama sun faɗi hujjarsu. Mai abin faɗa ai baya faɗa, sai dai ya faɗi. Kuma da suka faɗin sai ya karɓi hujjar tasu, ya yarda, kuma ya addu'a, kuma aka yi. Yanzu ga shi da suka faɗi wannan magana ya gano ba su yi tambaya don haka ba, akwai wani abu da suke so su ƙara samu a cikin zuciya, ƙarin imani, kuma suna so su ci, kuma suna so su ba da shaida. In an ce me shaidar ku akan biyayya da kuke wa Annabi Isa da Allah da ya zo da shi, sai ai an saukar da kabaki, ko ba haka ba, an saukar da wata gidauniya mun ci. Wannan kaɗai ke nuna mana Allah ya isa ya komi. Don su samu abin faɗa, samu hujja. Har kullum a matsayinka da Ahlus suna yi ƙoƙari ka riƙe hujja akan abin da kake kai, amma kai baka karatu, baka zuwa makaranta, baka sauraron wa'azi, baka sauraron tafsiri, sai gardama tsiya, kuma an koya ka fice fice da ido. To baka da hujja, baka san abin da zaka faɗa ba, sai ka to kaga a nan gurin su hujjoji ne suke so wanda za su iya shaida su kare kansu da addinin Annabi Isa. Wallahi sai ya fahimce su, kuma ya dal ga da annama ga ta adara ta kala Isa Ibnu Maryama, sai Annabi Isa ya ce, shi yasa za ga annabawa cikin addu'o'insu suna sawa Allahumma, kuma suna sawa Rabbana. Duk wanda zai roki Allah da Rabb, Allah ta'ala yana karɓa mashi. Sai ga Annabi Isa daga nuna ya ce Allahumma Rabbana, ya kai Ubangiji na ya Allah, anzil alaina daratuha, ka saukar mana ma'idatan minas sama, wata gidauniya ta abinci kala kala daga sama, ya kula ra'idan li awwalina, saukar da wannan sai zamanto wata rana ce ta sallah ta farin ciki ga mutanenmu na farko da suka nema yanzu, wa akhira, da wanda za su zo daga baya akan imani da kai ya Allah, wa ayatan minka, kuma in kai hakan dan ya zamanto wata aya ce daga yake cewa kai kana da iko akan komai. Warzuquna, ya Allah ka arzata mu, wa anta khairur raziqina, ya Allah kai ne mafi alkhairin masu arzatawa. Duk wani tattalin arziki Allah yana hannunka. La ilaha illallah. Addar annabawa ai wallahi sai ga kabankin daga sama aka zo aka more, aka shana, aka ce aka sha, masu imani suka imani, masu butulci suka butulci. To kaga wannan shi ke nuna cewa akwai ba da uzuri a cikin sha'anin magabata. Dole ka ba 'ya'yanka uzuri, ka ba matanka uzuri, ka ba abokanka uzuri, ka ba makwabtanka. Kar ya zamanto abu kaɗan kawai shi kenan sai ka zartar da hukunci ka ce ba a koma baya. A ga Annabi Isa an masa magana da inda kai aka wa za ga akwai rabin wayo a ciki. Ka diba fa, halin yastati wa rabbuka, Sun wai Ubangijinka zai iya? Me kun san ubangijinmu ba a da girmama ko ubangijinsa shi kadai. Ka gani kamar da aka ta da Musa fa za anta wa rabbuka faqat, ka je da Ubangiji zaka can ku je yaki, mu muna nan, inna hauna qa'iduna. Eh, mu da ba za mu gusa ba, in dai wannan mutane ne wallahi ba za mu je ba. Allah ya sauke. Ashadul bala al-anbiya, mafi samun cin karo da bala'i su ne annabawa. To shikenan, qala Allah, sai Allah ta'ala ya bagana ya
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Shikenan, tun Allah ya karɓa addal, amma sai Allah ya kashi radi. Qala Allah, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya magana da kansa, yace ya Isa, addu'ar ka mun karɓa, inni munazziluha alaikum, abinda suka tambaye nan za mu saukar muku shi. In dai ma da ne ba gidauniya ba, to wallahi za ta zo, amma haka sharadi, ka gaya musu, ga yawa hawariyun, idan muka saukar da wannan, faman ya kafir ba'da minkum, wanda ya sake ya kafircewa Allah, ya kafircewa imani da kai bayan saukar ma'ida, to zai ɗan kuɗa shi. Da Allah ce ba za mu ƙyale, fa inni u'azibuhu azaban, za mu wuce irin wata irin azaba ta musamman wanda irinta la u'azibuhu ahada bil alamin, ba za mu wa ɗaya daga cikin halittun mu irin wannan azabar ba. Ka gaya musu su shiga cikin taitayen su. Sai gashi Allah madaukakin sarki ya sauka musu da wannan kabakin. Kaga wannan shine asalin dalilin da aka ambaci surar ma suratul ma'ida, saboda wannan wani abu ne babban abu a cikin tarihin da Allah ya sa a cikin wannan surar. Wannan shine kabaki, shine al-ma'ida ke, shine gidauniya, shi za ake ambata suratul ma'ida. Wannan abin da Allah ya zana wanda ya faru tsakanin hawariyun da Isa, sai Allah madaukakin sarki ya ɗauke shi a matsayin aka ambaci sura ma gaba ɗaya suratul ma'ida. Sai Allah ta'ala ya ce mi?
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Allah ma Allah saka alheri. Ganin cewa za mu tashi sabuwar kissa nan, za mu tsaya. Abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, kuskure mu Allah ya gafarta mana. Ubangiji ta'ala ya taimake mu, Allah ya karɓa mana ayyukanmu na ibada, Allah ya sa mana daga cikin masu samun tsira a wannan wata mai albarka. Kowa Allah ya biya mashi buƙatar shi ta alkhairi.